Saboda haka babu abun a cikin littafi, sai dai in kana da takarda da biro ka san yadda kai jocin wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito yana ce masahabbansa ridwanullahi alaihim, raghima anfuhu thumma raghima anfuhu thumma raghima anfuhu. Qila man ya Rasulallah? Qala man adraka walidayhi inda al-kibar ahadahuma aw kilahuma thumma lam yadkhul al-janna. An turmuza hancinsa, an turmuza hancinsa, an turmuza hancinsa, ya halaka, ya taɓe, ya yi asara. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wane ne wannan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne wanda ya riski iyayensa, ɗaya daga cikinsu ya riska da rai ko dukansu su biyun, amma kuma bai shiga aljanna ta hanyar su ba. Ma'ana bai shiga aljanna ba, ya ƙi ba su haƙƙinsu, ya ja mashi dalilin shiga wuta. To kaga wannan abu ne mai girma wanda ya nuni akan wajibi mutum ya tsayu da ba da haƙƙoƙi ya samu ya shiga aljanna. Allah ya mana agaji. Amma da yake mun yi bayani akan saba ma iyaye da cutar da su da matsayin wannan hali na saba ma iyaye din da haɗarinsa, duka bayani ya gabata. To za abin da ya rage mai bayani akan wani abu ne da wani abu ne a bisa tafarki na misali wanda idan mutum ya aikata shi lallai ya shiga cikin wannan saba ma iyaye din da cutar da su. Sai dai a ba da misali don ba iya iyakancewa, tunda kullun sabon salo ke bayyana. Daga ciki akwai bakanta ma iyaye rai ko kuma sa su kuka ta hanyar magana ne, ta hanyar aiki ne, ko kuma ya ja dalilin da zai zo a zo a sa su kuka ko a bakanta musu. In dai shi dalili ya saba ma iyayensa, ya cutar da iyayensa. Duk mutumin da ke sa iyayen cikin bakin ciki to ya shiga cikin wannan kyace, yana iya asarar rayuwar duniya da ya zo. Duk mutumin da ke sa iyayensa kuka ko gabansa ko bayan idonsa, ya kuntuma masu su koma ɗaki su zubar da hawaye saboda shi, halaka ta samu wannan mutumin. Ko kuma ya je ya dalilantar da a zo a ci musu mutunci, a bakanta musu, a sa su kuka. Ba shi ya yi ba, amma ya sa an yi ta hanyoyi daban-daban. Na biyu, idan suka ba shi umarni ya nuna takura, wane zo kai mana kaza, ya nuna takura, har ma wasu 'yan maganganu da gunaguni su riƙa fitowa daga wajen shi. Shi ma ya sani ko me yake dako na karatu, yana cikin masu uququl walidain. Dan waɗansu suna takama ai su sun fara karatu. To wane irin karatu ne ka karanta wanda zai zo ya riƙa nuna maka kana da wani matsayi da fifiko da daraja kan iyayenka, har suna faɗi kana faɗi? Wani irin karatu ne ka karanto wanda za su nuna maka wai su ne za su riƙa sassautar da muryar su gare ka, amma kai kana ɗaga taka a kansu?
Allah ya shirya da mu. Na uku, ƙin taimaka masu a harka ta cikin gida da kuma waje, a ayyuka na waje. Wasu suna ji suna gani suke barin baba ya fito ya ta faman wahala, sharar kwata, sharar ƙofar gida, cire wani abu da yake suna iyawa su amsa daga gare shi su yi, sai su bar shi ta wahala. In ɗiya ce a cikin gida sai dai ta yi kwance, ba za ta iya zuwa ta tashi ta taimaka ma mahaifiyarta a cikin aikin gida ba. Wannan barin taimaka ma iyaye ɗin ana da ikon yi kuma cutar da iyaye ne, saba ma iyaye ne. Kada mutum ya ɗauka aikin kirki ne yake yi, ko da iyaye sun ce mai uffan ko ba su ce mai uffan ba, ko sun masa magana ko ba su masa magana ba, kada ya ɗauka cewa aikin ƙware ya yi. In dai yana ganin su suna tatarar aiki su yi ta tayi, ba zai iya taimaka musu ba. Kana ji kana gani kana gida zaune, babanka zai tattaro wanki ya kama yi, ba za ka iya mai ba, ballantana maka goge mashi. Wannan cutar da iyaye ne. Na huɗu, wani ya kai ma ba iyayen shi umarni. Wani yana zaune da mahaifiyarsa a cikin gida, gidansa, amma yanda yake ba 'ya'yan shi umarni a yi kaza, haka yake ba mahaifiyar shi umarni a yi kaza. Shi duk a wurin shi matsayinsu ɗaya, wai ƙarƙashin shi suke, ai shi ke kawo abincin da za su ci. Iyakar abin da yake takama da shi kenan. Ta ba kai komai ba, ba abin da za ka yi ma waɗannan iyayen ka ce wai yanzu ka kwatanta ma biyan su, ballantana har yanzu ka ce ka biya kana bin bashi sun koma ƙarƙashinka, babu. Wani zai umarci mahaifiyar shi ta yi sharar gida, wani zai umarci mahaifiyar shi ta riƙa wanke kayan 'ya'yansa. Sai ka je gidan mutum sai ka samu mahaifiyar shi malam bata huta da shi wannan ɗan da ya zama babba ba tun da ta haife shi. Yau kuma wancan lokacin ma da ƙarfinta da komai, yanzu kuma ta tsufa tana gidan shi, amma duk waɗansu wahalhalu na cikin gida ita ke yi. Matar shi na kwance, ko kunya ba ta ji, mahaifiyar mijinta ita ke mata wahala, ko kunya ba ta ji. To a zuba zuwa, ita ma za ta tsufan yanda wannan mahaifiyar ƙila mijinta ya batta, ƙila ita ma a iya barinta. Kamar yadda wata dattijiya ta koma wani gida tana shara, tana wanke-wanke, aikatau dai na cikin gida. Sai gashi watan wata rana ta gama aikinta ta yi komi za ta fita, ɗiyar gidan wadda ta yi jika da ita ta kwaɗa mata kira da tsawa, wa za ki ban mu waɗannan kajin? Ta ce, ai ni ban gansu ba, ga su nan an zo an aje tun ɗazu. Tsohuwan nan ta dawo ta gyara kajin nan ta yi komai har ta yi dare wurin gyara musu wannan kaji. Amma wurin fita sai gashi ita wannan yarinya da ke cikin gida, matar gida ba ta yadda da tsohuwa ba, zo in dai baki, zo kaza kaza kaza. Sai da ta gama bincika ta ce, baki ga komai ba ko? To ni ma ba zan tafi ba sai na gaya maki abin da ke raina. Ki bi duniya a hankali, duk wannan zagwaɗi ɗin da wannan daɗin da kike ji, wallahi lokacin da ina kaman ki ni na wuce ki. Abin da mijina ya mallaka da abin da na mallaka na dame ku na shanye wallahi. Amma ki kalli yadda rayuwa ta da ni, ke na zo nike mai hidima a cikin gida, ki bi duniya a hankali kin ga tafiyata. To wata ba ruwanta, ko kunya ba ta ji, mahaifiyar miji wai take mata aiki, shi kuma talasuru ana bautar da mahaifiyarsa bai iya komai. Allah ka tsare mu da faɗa irin wannan haɗari.
Saboda haka ba iyaye umarni ga ɗa, ko su yi mai ko kas su yi mai, in dai ba su suka sa kansu ba, wannan cutar da iyaye ne, saba ma iyaye ne. Amma in su suka sa kansu, masha Allah, babu laifi, babu komai. Tana cikin gida ta ce ma 'ya'yanka zo in maku wanka, kamar yadda za ga kakanni, ba shi yasa Bahaushe ke ce ma jika wahal da kaka ba, yanda take tarere jikokinta ba ta ma tarere ka ba kai da ta haifa. Wannan ita ta sa kanta ta yi musu komai da komai, babu komai kuma babu laifi. Amma kai ka riƙa bata umarni, wannan saba ma iyaye ne. Abu na gaba na biyar, aibata abincin da iyaye suka tattala. Uba ya yi bakin ƙoƙarin shi ya kawo abinci, sai ga ɗa ya shigo ya ce nan gidan ba a wahala ba yau, saboda haka shi ba zai ci abincin ba. Abinda uban ya bakin wahalar sa kenan ya kawo, amma ɗa ya rena, ya aibata abincin. Abinda uwa ta ganganta ta yi kenan, amma yanzu ya rena, ya aibata musu abinci, ya fita. Ko su nuna maka a fuska ko ka su nuna ma, ka cutar da su. Wannan cutar da iyaye ne. Na shida, rashin damuwa da ra'ayin iyaye. Ba a neman shawararsu, ba a neman izininsu a dukkan al'amarin mutum. Hidimar aure ce, in ana zaune hidimar auren saɓani ya samu, ba a neman shawararsu, ba a tuntuɓar su, kawai sai dai a jan aukar da saki. In zai yi tafiya ta kwana ta yini, sai dai su ji bai nan, ko nan da can bai iya zuwa ya je wurin iyayen shi ya riƙa ba su haƙƙinsu, su san inda ɗansu ya nufa, baya yi. Wannan ma saba ma iyaye ne. Na bakwai, ta da rigima da husuma a gabansu. Wani ma har yayi ƙaurin suna, duk yadda ake zaune lahiya dama za a ce ga wani nan, yanzu wurin ya lalace, ya kama fada da wancan, ya zazzage wancan, ya ci mu wancan mutunci, duk gaban iyaye ba sa kuma jin daɗi, diya ya mutsa gidan. Wannan ta da wannan rigime gaban iyaye da rashin neman zaman lafiya da 'yan uwan mutum, yayyansa ko ƙannansa ba jituwa, ko makwabta, ko wasu 'yan uwa makusanta, kai koda da matarsa ne, ba dai ka ji wani abin kirki ba sai dai faɗa, ya gama duk abin da zai natsiya ta ku ya waje, ya bar ita wannan matar tashi da mahaifiyar shi ko da iyayen shi a cikin gida. Sai dai su su riƙa lallashin ta, ki yi haƙuri. Wani ma in ya kai ga yana da 'ya'ya, to da 'ya'yan nashi ma babu sauƙi. Mutum da ya zama cikakken margimi, bayan da zai nuna ƙarfin shi da ƙwandansa sai wurin iyaye, ransa ya taɓa ci. Shi ma wannan saba ma iyaye ne, cutar da iyaye ne. Wani haka ji mahaifiyar shi ta kai ga faɗa cewa wanda ni ba na ma sha'awar a ce gidan nan ya taru da mutane in ga ka shigo, ban sha'awa. Ta kai ga wata idan gida yana ana taraha, to da waya za ta bugo ba ta gidan ta ji wannan raha, za ta ce wane bai nan ko halawa ne bai nan, shikenan. Amma da ya fita waje kuma shi da abokan shi ya fi ruwan sanyi sanyi, amma a cikin gidansu fitinanne ne gaban iyayen shi. Wannan cutar da iyaye ne, saba ma iyaye ne, musamman uwa. Ko.
Waɗanne iyayen kirki so suke su mutu su bar 'ya'yansu kansu haɗe, amma kai kana nuna musu gasu sun girma sun kai gargara, amma kana so su tafi da tunaninka cewa ba za a taɓa samun haɗin kai tsakanin waɗannan 'ya'yan ba. Haka kake nuna mai iyaye, saƙon da kake aika musu kenan saboda tsananin rigimarka. Na takwas, fita waje da riƙa faɗin aibobin iyaye da sukar iyaye da jefa musu zargi da rashin nema musu hanzari, musamman ga abin da ya samu mutum na gudanar da rayuwa. Kuma watakila shi ne tushen laifin farko kafin ma ya ɗora mai iyayen. Misali, mutum ya tashi ya samu kanshi ba karatu, sai ƙarshe zo riƙa jefa laifin ga iyayen shi, baba da inna ne ai ba su matsa min ne karatu ba. Bayan da za a ba shi tarihi ko kuma zai iya tunawa da kanshi, zai gane wani irin allan baku allan karɓe ne ba su yi shi da iyayen shi game da karatu. Su kai shi makaranta ya ƙi zuwa, sai ya girma duniya ta yi hajijiya da shi, sannan ya koma yana ganin cewa wai laifin na iyayen shi ne, ya riƙa zargin su. Nawa ya ƙi karatun suka ɗauke shi suka kai shi wurin inda zai koyi sana'a, ya ƙi zuwa. Wani mahaifin bai iya ƙirga wuraren sana'ar da ya kai ɗan shi, duk ya ƙi. Sai ya girma duniya ta kaɗa shi bango zuwa bango, ya ga wahala kawai yake sha, kuma lokacin zai zo ya ɗauko zargi ya ɗora ma mahaifinsa. Kaga ɗaukar alhaki saman alhaki kenan. Ka cuce shi a aiki, ka cuce shi a tunani, kuma ka je kana mai ƙarya cikin mutane, wataƙila ma lokacin baya nan. To ambaton ma laifuffukansu ma da faɗar aibobansu ma shi ma cutar da iyaye ne. Hakanan abu na tara, shigar musu da ababen kyama, abin ƙi a cikin gida, kamar kayan kaɗe-kaɗe da raye-raye da bushe-bushe da kayan shaye-shaye na maye da mutane kama da su. Si baƙin ciki, si baƙin ciki, babu yadda za su yi da shi. Wannan ƙarara ne cutar da iyaye ne. Ko shigo masu da abokanan banza cikin gida, abokanan banza ba san daraja su ba san kima su ba. Wallahi akwai mahaifin da ke faɗa min, ya ce ƙofar gida idan zan taho ɗana ya taho sai dai in karkace mai ya wuce, amma ba zai karkace min ba, ba zai tsaya ba in wuce, sai dai ni in karkace. A lokacin yake ce min, ya ce ka gan shi can tare da abokin shi ya zo ya kawo shi cikin gidana ya kwana, sai dai ya lallaba ina jin su tun da safe je ya gaishe da mahaifiyar ɗan nau, har yi mata ɗan ihsanin da zai mata, tana dan ya ce na ji godiyarta, me ya bata, me ya oho. Amma wallahi he dai na fito bayan sun fita, na tabbatar da sun fita, ya ce to shi yasa na fito in gani da gaske sun tafi. Yace kuma garin zai bari da ya zo bai zo inda nike ba, gani cikin gida ɗaya da shi, kuma yanzu zai tafi ba ban kwana, kuma a gidana, kuma da matar shi, kuma ni ne ke kawo abincin da duk za su ci. Wallahi wannan ne mahaifi ke gaya muwa, ya ce ka gansa can. Kuma har mutum ya zo can gaba wani abu ya dinga samun shi, kuma ya zo na tunanin wai anna haza. To biri ya fi ka hankali kenan. Shi da aka fyaffyaɗe shi da rani ya ce ya san laifin, ɓarnar da ya da damuna ce ta biyo shi yanzu. Iyayen Allah ka ba mu ikon gyara. Abu na goma, yi ma iyaye rashin kunya da rashin Daratta su da kimanta su, domin duk wanda bai jin kunyar wani to ba zai iya bashi girmansa ba. Ita dama kunya alkhairai da yawa ta tara cikinta, ayyuka na imani tururu kunya ta tara. Da zarar mutum ya zama bai da ita, to za ka iske waɗannan ayyuka na imani da yawan gaske bai da su. To in ko bai da kunya game da iyayen shi, babu yanda za a iya daratta su. Wannan rashin kunyar cutar da iyaye ne. Na 11, rashin tsare ma iyaye mutuncinsu, rashin kare musu ƙimarsu ta hanyar zuwa waje a ta ayyukan da suke na masha'a marasa kyau, waɗanda ke zuban ma mutane da gida mutunci da ƙima, waɗanda ke jawo ma wannan gida da masu gidan iyaye kenan damuwa da hushi da baƙin ciki da kunyata. Duk wanda ya tsinci kan shiga irin wannan ya tabbata yana cutar da iyayensa. Duk abin da za ka yi, ka tsare ma iyayenka mutuncinsu. Kada ka kalli kanka kaɗai. Wannan abu zai je ya dawo ya taɓa mutuncin iyayena, ka guje shi. Ko kana ganin za ka samu wata fa'ida mai gushewa ce, munin abun zai koma ya taɓa mutuncin iyayenka, to ka nisanci wannan abu. 12, jefa iyaye cikin takura, shi ma cutar da su ne. Kamar wanda ke zuwa yana cutar da mutane a waje, a sallama uba a ce kaji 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 ɗanka ne wane, eh, to wallahi ga abin da ya je, ni in banda da aka ce ɗanka ne wallahi da kotu samu, amma ya ci mutuncinka, ya ci darajarka. Ɗan ya ta faman godo, yana ba da haƙuri, yana lallashi, ya koma da damuwa da baƙin ciki. Ma'ana uban ya ta faman ba da haƙuri, ya koma da baƙin cikin abin da ɗansa yi. To aukar da iyaye cikin takura cutar da su ne. Kamar muna ladabi, rashin kirki da rashin ladabi da rashin tarbiyya a makaranta, ai ma malami gatse-gatse, labari ya je ma iyaye, ce ai dan wane ne, iyaye su ji ba daɗi, sannan ma cutar da su ne. Ko kuma society da mutum yake ciki yana ayyukan da za a riƙa nuna cewa dan wane ne, wanan nan kullun ya ta jin takura. Ba za a zo mai da kalma ta yabo ga ɗan shi ba, sai dai kalma ta mai ta asha. Wani ma zai zama dalili ya jefa iyayensa gidan yari, ya je ya ɗauki ɗaukakka ya gudu, a zo a kama iyayen shi, ba su ji ba, ba su gani ba, a kai su gidan yari a tsare ta dalilinsa, su shiga kunci da takura. Ta 13, watsar da iyaye lokacin buƙata. Iyaye suna buƙatar mutum amma ya gudu ya ba su wuri. Uwa ta rasa ɗan aiki, sai dai ya ganta waje tana ɗiban ruwa, ruwan da za a yi abincin da zai zo ya ci, amma ba zai taɓa tsayawa ɗebo su ba, sai dai uwar ta fita ta yi komai, kuma ya zo ya ci abinci, kuma ya ƙara gaba. Ba abin da yake mata, babu amfanin da yake mata a cikin gida. In mahaifinsa na zuwa gona, ba zai taɓa tallafa ma ubansa ya bi shi ta gona ba. Saboda haka watsar da iyaye lokacin buƙatuwa da lokacin tsufansu, da mutum ya shagaltu da kansa, shi kan shi kaɗai ya sani, ko matar shi ko hidimar 'ya'yansa kaɗai.
Nan cutarwa ne. Da 14, mutum ya zaɓi matar shi ya fifita ta akan mahaifansa, ya riƙa gabatar da biyayyar matarsa ko matansa akan na mahaifansa, ya riƙa gabatar da hidimar matansa, iyalansa akan na mahaifansa. Shi ma wannan cutar da iyaye ne, cutar da iyaye ne. Bai iya ma mahaifiyar shi komai, amma matar shi babu abin da ta rasa. Bai iya mahaifinsa komai. Kamar wani labari ne da Malam Muhammad Suleiman ya ba da shi ko a wurin darasi, wani da aka ce babansa ya kai shi ƙara. Baban, ma'ana ɗan ya yi zuwa, ba shi kaɗai ba ma, matarsa kaɗai ta yi zuwa Makka tsakanin hajji da umra haso 8, amma uban ko Kano bai taɓa zuwa ba, ko Kano. To da aka ya ce alƙali gashi nan so nake a ƙwace dukiyar shi a bani. Ji ba wannan ya ce bai cutar da su ba. Allah shi kare. Na 15, yaudarar iyaye da ha'intarsu da shirya musu makirci da dubara ta karɓe musu ababen hannunsu da wayau, musamman ɗan makaranta. Kuma karatun ya albarka, kuma ka ci karatun, ka je kan babanka ƙarya, ya kwashe ɗan abin da ya tattala ya baka, ka je ka yi rayuwarka ta ƙarya da sharholiya, ko ka je ka sai katuwar waya, kuma kana nufin karatun ya albarka ko da ma ka ci. To ko babanka ya gane ko bai gane ba, ka cutar da shi, ka shirya masa ƙarya, ka shirya mai makirci, ka yaudare shi, ka sace mai abin hannunsa. Ko mahaifiya baiwar Allah ta sai da duk ɗan tanadi da tsiminta da ta yi saboda ƙannanka, ta sayar ta miƙa ma. Azzalimi, ga ƙannanka kala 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 masu rauni ƙarƙashinka, kai kana da ƙarfin zaka je ka nemo, amma ka zo ka tatike uwa. Na 16, wani mata kai ga saboda tsabar cutar da iyayensa, a zuciyar shi yana gurin iyayen shi fa su mutu, yana gurin su gushe. Me yasa? Imma sun tsuho ya gaji da ɗawainiya da su, imma ba su da lafiya ya gaji da kai komo da su da ɗaukar nauyinsu, imma sun takura mashi wurin ya zama na kirki, su tafi kawai su mutu su ba shi wuri don ya ci gaba da ɓarnar shi da sharholiyarsa. Wani ta kai masa haka wurin saba ma iyaye. Allah ka kare mu.